Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi da fatan muna nan cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Wato ayi haƙuri da Allah, masu ɗaukar bidiyoyinmu suna yankewa suna sawa. Don Allah muna roƙonku, duk wanda zai ɗauki bidiyo, tunda ba mu sa copyright ba, saboda abu ne na addini, abu ne na ibada, sannan abu ne na kiwon lafiya. So babu ƙa'ida, babu, sorry, ba mu sa copyright wanda in ka ɗauki bidiyon mu za a sa maka wani abu ko wani matsala ba. Mun sake shi saboda mu muke cewa ai sharing ma a ci tura domin mutane su ƙaru, kai ka samu lada, mu mu samu lada. Amma don girman Allah ku daina yanke maganganunmu, ku yi haƙuri. Idan ma za ku sa, ba kwa so ku sa ya tsawo, ku sa part 1, part 2 saboda mutane su. Amma ba kamar ana kiran mu sosai a ta tambayan mu, an fara jin magana ba a ji ƙarshen shi ba. So zan yi bayani akan wani magani da na bayar na sanyi, wanda yana maganin sanyi, yana maganin istimna'i, yana maganin kai istimna'i kenan, kai wasa da al'aurarka, masturbation, kai wasa ya zama maka, ya haifar maka da matsala. To yanzu kana so ka sha magani, na ba da wannan taimakon, ya yi trending sosai a ko'ina, a social, a YouTube, a TikTok. To kusan kullum wallahi sai an kira ni an tambaye ni ƙarin bayani. Ina ga an yanke shi. So bayanin da na yi shine duk mutumin da yake fama da kowane irin sanyi, sannan kuma duk mutumin da ya yi wannan istimna'in, wasa da al'aura, ya haifar mar da matsala wadda matsalar ta zama sanyi, ko kuma gaban ya zama to ya shanye, ko kuma bai da ƙarfi, ko kuma manin ɗin shi ya tsinke, duka da sauransu. In kai wannan haɗin, bi iznillahi rabbi, duk inda kai haɗin wata ɗaya, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan abubuwa. Na faɗa guda huɗu, kuma ga yadda ake haɗa su. Na ce da farko mutum zai samu namijin goro guda biyar, sai ya ɓamɓare ɓawon, sai ya sa su a gefe. Na ce za a samu dinja, ɗanyar citta kenan, guda uku 'yan manya-manya, sai a ɓaɓɓare ta ita ma, sai a aje ta a gefe. Na ce za a samu wato tafarnuwa. Tafarnuwa dunƙule dunƙule take haka, akwai manya akwai madaidaita. So madaidaita wadda bata wuce in an ɓare ta za ta zama guda bakwai ba haka, ita ma sai a ɓaɓɓare ta, sai a aje a gefe. Sai na ce sai a jajjaga su ko kuma a yayyanka su, duk yadda aka yi yayi, sai a wanke, sai a ɗiba, sai a zuba a cikin tukunya. Bacin an zuba a cikin tukunya ko abin dafawa, komai in dai abin dafawa ne za a iya zuba. So sai a ɗauko lemun tsami ƙanana guda biyu, sai a yayyanka su, sai a sa. Sai na ce sai a zuba ruwa rabin galan. Galan yana kamawa lita 4 ne. Lita 4 shine galan ɗaya, to rabin shi. Idan kuma baka gane ba, sai ka ɗauko pure water guda huɗu, pure water guda huɗu, sai ka zuba, sai ka dafa. In ka dafa shi sai ya huce, ya huce ya yi sanyi, sai a riƙa shan ƙaramin kofi da safe in an karya, ƙaramin kofi da daddare in an ci abinci. Haka za a sha shi kullum sau biyu har ya ƙare. Wannan shine cikakken bayanin maganin da na ba da akan abin da ya shafi matsalar istimna'i, wasa da al'aura, wanda in kana da sanyi za ka sha. Wannan haɗin da na bayar, alhamdulillahi, mutane da yawa sun yi, sun samu amfani kuma sun yi addu'o'i. Zan ƙara. Ya ana ba yara, ana ba mata, ana ba maza, ana ba mai ciki ma tana shan shi. Mai ciki, kin san akwai magungunan da ake ƙayyadewa a ce mai ciki kar ta sha. To in kina da sanyin mara kowane iri ne, in kika yi wannan, in sha Allahu kika haɗa, za ki ga abin da zai faru. Ina fatan bayanin ya fito fili don Allah, kuma a ƙara watsa shi yanda tambayoyin da ake tai mana za su zo ƙarshe. Muna muku fata alkhairi, a ta bibiyan mu kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina son ku don Allah. Allah ya muku albarka.